أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wataƙila zan fara ne da ba ku haƙuri saboda yadda aka kwaso ku daga nesa aka zo da ku nan. Ban ɗauka za a yi yawa haka nan ba, sai aka turo man list ɗin mutane, sai na ga an kusa 200, sai aka ce ai masu an ƙaru ma. Saboda haka wasu ma dole a waje za su kasance. To kuma gashi can kila kuna zauna kujeru ne, yanzu an ce ku zo ku zauna a ƙasa. To amma la ya halin ai za a yi sallah, dama sallah a ƙasa ake yi. To kila ainihin an la'akari da sauƙaƙa mini ne ba sauƙaƙa muku ba, tun da yake a nan Abuja kuke, kila da can inda kuke taron nan Najeriya ya fi muku sauƙi ku. To ala halin dai kuma saboda wannan ɗauko ku daga nesa ya zama ainihin ba a kammala shigowa ba har lokaci ya nisa haka. Yanzu muna da kamar minti, to kila za mu sami minti kamar 50 kafin magariba. Saboda haka duk da an ba da lokaci domin shirye-shiryen yin alwala, saboda haka ina muna ɗan gajeren lokaci ne za mu fara magana, magariba ɗin za ta karatu. To kamar kullum nukan tunatar da mu game da shi wannan shiri da ake ce masa tadrib. Tadrib yana nufin kamar training wannan, amma da tadrib da ake a wannan na kwakwafa fikira ne, don shi fikirar mutum yana buƙatan kwakwafawa. Kullum kan ba da misalin rayuwar ruhi daga yan wacewa shi mutum haɗaka ne na abubuwa daban-daban wanda ya haɗa da wannan gangan jiki mai ƙashi da tsoka da jijiyoyi da butocin jini da jini da gasunan gasunan abubuwan da suka haɗu suka kawwana mutum, jikinsa kenan. To a cikin jikin akwai ruhi, akwai rai, wanda shi ne akan cire idan mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta zo sai a cire rai ɗin a bar gangan jikin. Shi gangan jikin ne aka haƙa rami a saka. Shi ko rai shi ne mutum, shi baya mutuwa, shi yana nan. In an cire shi a gangan jiki baya nufin ya ƙarshen sa ba kenan. Yana nan, yana nan, rai ɗin nan, sai dai an raba shi da gangan jiki. To dai in yi aure, gangan jiki yana da wa'insu abin nan ɗabi'u na gangan jiki. Daga cikin ɗabi'unsa akwai wani abu da ban san me zan ce masa ba da Hausa, da Ingilishi ana ce mashi sense, wanda yake shi ba ruhi ba ne. Abin da ke cewa, alal misali, idan da akwai abin da ake ce masa suma, mutum yakan suma ya zama tamkar bai da rai, kamar in ya bugu haka har akan gama baya numfashi, amma ran na nan. A bisa gaskiya ma wasu sukan yi gaggawan ayyana mutum ya mutu, ashe ya yi abin da ake ce ma dogon suma ne, sai daga baya a ga ya farfaɗo. To wannan ya nufi ban da rai akwai wani abu kenan a gangan jiki wanda shi ne yake mai zan ban san me yake fahimtar abubuwa kamar shi ni na ce mashi da Ingilishi sense, ban san me zan ce mashi. Kun san shi sense muna cewa muna akwai wani abu da muke ce masa hawasul khams, five senses. Da Ingilishi an san wannan su ne ainihin ji da gani da ɗanɗano da shaƙa da kuma shu'uri kamar a taɓa mutum. To duk wannan yana komawa ga sense ne, wanda yake shi yana iya tafiya ya bar wani lokaci, kamar mutum ya suma duk sai ya rasa wannan, baya ji baya gani, ko an taɓe shi baya ji. To amma kuma yana nan da rai. To in ya dawo, numfashinsa ya dawo, sai ka ga cewa to yana da har ta nan ma Masana ga jikin ɗan adam sun gano dabarar ma da su aje wannan sense ɗin har su yi masa aiki a asibiti. Ta haka nan aka riƙa ma mutum aiki, a buɗe cikinsa, a yi waɗansu ayyuka, amma shi bai sani ba, a zo a haɗa. Kun ga misali an tsayar da sense ɗin shi ne. Sai idan daga baya in an kammala, sai a bashi magungunan da zai mashi alluran da zai kashe zafi, sai a dawo da shi, sai numfashin shi ya dawo. Wasu an sa ce ana ɗage numfashin mutum, lallai ya wuce, ba numfashi ne ba, domin aka makura bakin mutum, aka hana shi numfashi, mutuwa zai yi. Saboda shi ɗan adam akwai adadin mintoci ne kawai zai, in bai shaƙi iska ba zai mutu, mutuwa sosai, ya mutu kenan, ran ya ba dole rai bar gangan jiki. Saboda haka ba numfashinsa ake tsayarwa ba, sense ɗin shi ake tsaidawa. To shi wannan shi ma yana da nasa abubuwa uku kenan ke tare da mutum. Akwai gangan jiki, akwai rai, akwai hissi. Bari in ce mashi hissi da Hausa, an gane. To kowannen su yana rayuwa da waɗansu abubuwa ne. Shi gangan jiki yana rayuwa ne da cin abinci da shan abin sha. Shi ne kuma ake kula da shi da wanka da shafe-shafen mai. Shi ne ma ake mashi kyale-kyale irin wanda mata kan yi, su shafa nan, su shafa nan, shafa nan, duk su shi duk gangan jiki ake ma. To shi kuma rai shi ke gangan jiki wanda in mutum ya mutu ake cire shi. To shi wannan hissi kuma, to shi ma yana da nasa. Shi ne yake dan shi ke jin daɗin abin da ake ɗanɗa da baki, shi ke jin daɗin abin da ake gani da ido, shi ke jin daɗin abin da ake ji da kunne, shi ke jin ƙanshi ko wari. Duk hissi ne wannan. To kuma an taɓe shi yake ji, to shi kuma yake jin sha'awa. Kamar misali idan ana gasa nama, aka barbaɗa kayan yaji, ƙanshin ya buga, to idan hanci ya shaƙa, kila har sai miyau ya gangaro. To wannan menene? Sha'awa. Yawa, to da sha'awa kuma ainihin sha'awan abin gani da abin ci da abin taɓa da abin gasunan gasunan. To shi ma yana rayuwa. To shi kowannensu ana controlling ɗinsa ne, an fahimta? Kowanne ana masa abin da yake buƙata. Jiki ana ba su abinci, haƙƙinsa ne. Kuma banda abinci ma, ba abinci kawai ke rayuwa da shi ba, yaro yana buƙatar motsi. Don ɗan adam jikin shi an yi don ya motsi ne. Lallai in baya motsi ya dinga zama, sai kuma ya cushe-cushe su fara zuwa. Ga sunan ire-ire yanzu, ga sunan irin su hawan jini ɗin nan ne, irin su mene, duk za irin yawan cholesterol ne da sauransu, wanda da mutanen da saboda komi nasu na motsa jiki ne, tafiyan su motsa jiki ne, suna hawa doki ne. Shi doki nan girgiza mutum yake sosai. Haka ma raƙumi da yake da ƙafafuwan nan shi zalau zalau ɗin nan, haba an kawo shi zaka ji jiki sosai. Sannan kuma galiba matafiya ma a da ba suna hawa bayan raƙumi ba sai sun gaji, bisa ka'idan tafiyan a da, da irin tafiyan hamada ɗin nan, lalle suna tafiya ne a ƙasa, raƙumin ya su ɗora mashi kaya. Ba a hawa kan raƙumi sai an gaji matsananciyar gajiya, domin in ka hawa raƙumi ka daɗe kana tafiya, to za ka gajin da ba za ka iya motsi ba. In aka je wani wuri, aka je masauki, to sai dai ka kwanta warwas, saboda ba za ka iya tafiya ba kuma. Saboda haka tsakanin hawa ne da tafiya haka suke. Shi ko doki zai girgiza, za ka yi ta tafiyanka a doki ba. To su tafiyansu yana girgiza ciki. Kuma sannan kuma ruwa akan je ne a ɗebo, ko a rijiya ko a rafi, sai an yi tafiya a je a ɗebo ruwa. Komai nasu na wahala ne. Ga su, su ne daka, su ne niƙa, ko da ke sa yanzu ana daka da niƙa a Najeriya, ba su zama yayin da ba. Ko yanzu ana nan ana daka a turmi. To kuma ba ya kamata turmi a riƙa ba yara labari na ce zamanin da, mutanen da da lokacin ba a sami ci gaba ba, ɗan adam sai ya ɗauko wani abu, kaga ana ce masa taɓarya, wannan kuma a ce masa ya tsawa ya riƙa buga kum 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 a zamanin da. Amma yanzu mu a ƙasar mu akwai, har ma ana tsare da mu a Kaduna a GRA ne, amma makwabtan mu sun ga suna daka daka sosai. Ana ma wa'in ma'aikatan bayanin cewa oh, daka ne wanda ake a karin maganan Hausawa na dawo, ana ce in baka san gari ba saurari daka, don ƙarar daka zai iya maka akwai gari kusa. To kamar da kenan.
Yanzu ina yanzu ci wasu wurare ina za ka ga tabarya da sai dai irin ɗan ƙaramin nan na daka irin su za'afaran da irin wannan za a yi shi na ɗan ƙarami haka ka gan shi, za a iya sa shi ma aljihu na ƙarfi haka. To wannan amma dai ka ga daka abu a irin lokaci to shikenan. Ala ayi halamin nake ƙoƙarin ce mutane har yanzu dai mu da yake akwai ɗan raguwan ci gaban mu a wurin mu har yanzu a ƙauyuka ana zuwa a ɗebo ruwa ko ana kuma daka da niƙa da sauran duk motsi ake. To irin waɗannan ayyukan da zuwa gona kuma a yi duk yana sa mutanen da kuma kiwon dabbobi, mutane su fita da shanu ba su dawo ba sai yamma. Ai da wayan gaske a ce kaga irin waɗannan wasu na hawan jini, ina yaushe zai hau? To kullum suna motsa jiki ne. Ko a ce wannan cholesterol ya mai koye masa yawa a jiki, ko sun ci abinci mai man shanu, tun za su tafi su taka su fita da waje su tafiya da rana, duk maikon zai waje. Mu ko yanzu sai mutum ya sha maikon shi ya zauna a gida, to shi kenan sai ga cututtuka sun faru. To na ga muku wannan ne, shi jiki yana bukatan a motsa shi, in ba a motsa shi ba zai sami wasu matsaloli. To kun ga kenan ko jiki baya ga cin abinci yana buƙatar motsi, shi kuma sai hissi wanda ke shi sha'awa yake shi jiki, wato shi na iya cewa shi jiki yana son ya ci abinci, kuma yana son al'adansa yana son hutu. Yawa shi kuma ba a yi shi zan yi huta ba, hutun matsala ne, na mai yana buƙatar huta, amma kuma in ya huta ya yi mene? Ko gaya mini. Ya aiki, ba aiki kuma zai zama jidali. So ya aiki ya huta, ya aiki ya huta, haka jiki ke so. Kuma in ka bi mai mashi na hutu to za ka samu matsaloli. Shi yasa ma yanzu ake kira wannan cholesterol nan suna ce mashi silent killer. Za ga mutum ya yanke jiki kawai ya faɗi ya mutu. Nan ko ainihin maiƙo ne a jini ɗin, in ya tattaru sai ya daskare, sai ya hana jinin gudu. To jini kuma yake zuwa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ta sarrafa jiki. To in ya toshe hanyar da jinin ke zuwa ƙwaƙwalwa sai mutum yanke jikin ya faɗi. Yana faruwa haka sai ga mutum a ce kawai yanke jiki ya faɗi. Nan ko wannan maiƙo ɗin ne da ke cikin jini wanda motsi ke narka shi, motsin jiki ke narka shi. Dan sa aka ce mutum ga a ce wai exercise ko da ma ba yana aiki ba, haka kawai kaga mutum yana ta kaiwa da kuma yana ya kai kuma ya tafiya ya dan yi tsalle ya sauransu. Amma dai gaskiya ɗabi'i ya fi kyau gaskiya, irin na tafiya sosai ya fi irin wanda mutanen daɗin suke, wanda suke ko kuma in ce mutanen ƙauye yanzu wanda sosai su aiki suke ba su buƙatar su je filin ƙwallo ko su je suna wani wasanni wasu don motsa jiki. Su motsa jikin dama jikin suna motsa shi. To ina ga maku magana shi jiki kaga yana son yana rayuwa da cin abinci da shan abin sha, kuma yana buƙatar mene? Hutu. To hutun nan a cikinsa akwai matsala gare shi, saboda haka dole ya motsa jiki, ya motsa jiki ya huta, ya motsa jiki ya huta, dole wannan shine ake kula da shi. Kuma har wala shine ake masa wanka, shi ake shafa masa man, shi ake duk kula da jiki. To shi kuma hissi, shi hissi yana shi kuma yana da bi, yana bin sha'awa ne, shi yana son sha'awa ne, shi sha'awa yake so, yana son abin da zai gani mai kyau, abin da zai ji mai daɗi, abin da zai ɗanɗana shi ma mai daɗi, abin da zai shaƙa ma mai daɗi. Da zaran ya ɗanɗana abu mara daɗi haka ya tona baki wani iri ya yi bakin gari, abin bai masa daɗi ba. Shi daɗi kawai ta kowane hali, daɗin mai ne, daɗin gani da daɗin ji da daɗin shaƙa da daɗin taɓa da komai daɗi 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 daɗi. To hissi kenan. To in za a rayar da shi, za a yar da shi, akwai daɗi da ya halatta, akwai daɗin da ya haramta. Ba ce ba a jin daɗi ba, amma a ji daɗi da abin da ya halatta. Saboda haka kuma har wala yau shi da shi mai son bin sha'awa ne sai an yi controlling ɗin shi. In baka ba yanzu bin sha'awan mahata na halas sai ya tsanani. Alal misali in yana da sha'awan abu, kamar ko da abinci ne yana da sha'awansa misali, ko idan ya yawa zai cutar da shi, dole ana controlling sha'awan ne, a sa masa tsoro. Shi akan sa masa tsoro ne in ya don a controlling shi, a sa masa tsoro cewa in kai kaza yes zaka ji daɗi, amma sakamakonsa kaza ne, saboda kada kai. Saboda haka sai ga abu da ban sha'awa, amma mutum sai Sai ya haƙura ya daure. In ba ka ba, in ya bi sha'awansa, to komai zai iya yi. Ga maza, alal misali, ga namiji, idan yana da sha'awan mace, to wannan sha'awan fa gaskiya control ɗin shi ake, don ba a biyan bukatarsa sam sam. Kamar a cikin littafin Arba'un Hadis na Imam Khomeini ya kawo misali, ce da a ce mutum yana da gari guda, duk matansa ne a garin gaba ɗaya, mata shaƙe da birni, birnin kuma dokun matan waye? Matan mustawa ne. To mustawa ne aka ce in yi ji labarin wata mata a wani garin daban, sai ya ji ita ke sha'awa kuma. Saboda haka sha'awa mai ake masa? Control. Yawa, in ka bi shi shikenan halaka ne. Saboda haka kawai za ka control din shi, shikenan. Ba kana da shi amma sai ka control din shi. Na san wani dan uwa yake cewa wai mun bambanta. Shi yana da mata uku ne, shi ma dan uwa ne, wani professor. Ya ce kai, ai wai mun bambanta ne. Yana ga Malam Turi, ai ko kun bambanta. Zai shi Malam Turi ga sai ce a ba mun bambanta ba ne, mun ma irin su ne, muna control ne. Yau control muke yi, amma ba mu ma mutane ne kamar sauran mutane, amma muna controlling ne. An fahimta? Shi sha'awa ba ka iya bai buƙata shi sam. Na san wasu kan ce, sukan sawwala cewa wai an baka dama kai auri mata huɗu in bis saboda wai sha'awan ka ce. Gaskiya idan kana ka ce sha'awa ne, to ka bata al'amari. Ba don sha'awa ake aure ba. In aka ce don sha'awa ne, to sai dai a ta ana rabuwa, kwana ɗaya, kwana biyu sai a rabu, tun da sha'awa ne. In sha'awan buƙata ya mai ba buƙatar sha'awan sha'awa zai ga ba buƙata kuma. Yawa, saboda haka shi sha'awa control ɗinsa ake. Sha'awar nan na kome ne ko na abin kallo. Yanzu ga musamman yanzu ma game da kalle-kalle, game da irin tab ɗin nan, a yanzu aljihun kama sai ka kalle-kalle ga sanan rututututu su kullum suna, ko ka buɗe ma sai su soko maka wani abu, sai ka maza ka kawar. In ko ka zaura ka buɗe ido, ha, to shikenan sun an same ka tara. Dama an ce ido, hadisi ya ce sahama iblis ce, ana ce mashi kibiyan shedan ido, wato gani. In mutum ya fara gani sai da ido ne, sai shedan kuma ya saura mashi, ya aka gani, ai wannan ya kamata ya zama kai ma ka mallaka wannan abin sha'awan, ko da gida ne, ko abinci ne, ko sutura ne, ko mota ne, ko sauransu, duk zai ji sha'awan ya samu. Yawa, to in ya kalla, amma wannan da aka ce sama irin sauran musamman ana yi da magana da maza ne masu sha'awan mata, saboda shi cewa kibiyar shedan shine ido. In ya sa ido ya kalla, sai shedan shi mashi, ya ka gani, ina ma a ce wannan ka samu. To shikenan, in ya biye ma wannan tunanin, sai kuma abu na gaba. To kun ga kenan shi sha'awa shi ana yadda ake control din shi, ana sawwala masa aƙiban sha'awan ne, mummunan aƙiban sha'awa. Sin kuma shi mai son jin daɗi ne, sai a sawwala masa, to ai in ka kauce ma jin daɗin nan ka bi abin da Allah yake so, to akwai daɗi a lahira. Ba kai ba dai mutum hissi na son daɗi ba ne, to akwai kayan daɗi a lahira. Duk kayan daɗin nan da kake ba, duk kowane iri ne, duk akwai shi a lahira. Saboda ka kauce ma abin da zai hana ka samun wannan jin daɗin domin ka sami wannan, ka sami jin daɗin lahira. To kuma in ma ya ƙi gane, in aka sawwala ma hissi sha'awa na abubuwa masu daɗi na aljanna, bai duk da aka yana ne mai bullutse, to sai a sawwala mashi kuma, to ga mummunan aƙiban kuma akwai wata kuma inda ake gasa wanda suka bi sha'awansu. To kun ga kenan shi ruhi da yake ya aure gangan jiki, shi wannan hissin ya fi control ɗin shi. Ko ba ku lura da wannan ba? Shi ga shi rai ne wanda ake zarewa, amma aurensa da gangan jiki ya ja masa hissi na juya shi, sarrafa shi. To rai ne da rai shi kuma yana rayuwa ne da ilmi da zikiri. Ilmi da zikiri, ilmi da zikiri su ne abincin ruhi. Shi yasa mu Allah ta'ala ya sa mana salloli biyar akan lokuta. Ana cewa lokutan nan tsararru ne da Allah ya aje domin daidai waɗannan lokutan su suka dace da mutum ya koma ga ubangijinsa, ya magana da ubangijinsa. Kuma Allah ya aje waɗannan lokutan, lokutan da yake karɓan addu'a ne. Shi yasa ya aje mana waɗannan lokuta don mu riƙa yin sallah. Sannan kuma banda wannan kuma aka ce a ƙara Da nafila da daddare, har tsakanin wa'annan lokutan masu ma akwai nafilfili, ci akwai da nafilfili. Banda wannan ga ma'asurat daban-daban, addu'o'in safe da addu'o'in yamma, ga zikir azkar daban-daban daban. To ruhi da shi ke. To kun ga kenan shi ɗan adam ma'abucin mabukaci ne ga ainihin ya zama ya ba wa nan kowane abu abin da yake so, kuma ya hana shi abin da zai cutar da shi. Me yake ba gangan jiki? Ba yana son ci tuwo ba, ba fito mai da miya irin na Bahaushe ne, ina nufin abinci ne. So da ina magana na ce tuwo, na nufin abinci ne. Ba har da su burodi da sau duk sunan su mene? Sunan su tuwo kawai. Na wani Bahaushe yana cewa wai ana sake ma tuwo suna ne. Ko shinkafa ka ci ko alkama ko me, duk dai ka ci tuwo ne a wurin mutum da shi ne mutum. Kamar a wajen Turawa ne, in suka ce maka bread, to ai abinci kenan. Ana ko wani daily bread masu cewa daily bread abinci shine abincin yini. Ba yana nufin abin an ce bread a nan ba yana nufin burodi ne, ana nufin mene? Abinci ake nufi. To shi yana tunda yana son abinci da abin sha, yana rayuwa kuma da wayannan ne. Kuma za ka kiyaye shi abincin nan da za ka ci da abin shan nan da za ka sha sun zo ta wani hali hanya, ta hanyar halas. Ba kawai su dama abin waɗanda aka halatta maka ka ci ba, har ma ta ina ka same su. Wato misali, in aka ce an halatta maka ka ci naman kaza misali, ko naman akuya, to kada ya zama akuyar nan sato ta kai, ko ba lura ba. Idan masaci ya saci akuya ya je ya yanka ya ci, to naman akuya halas ne ko haram? Halas ne. To shi masacin da ya sata yanzu ya ci halas? Yawwa. Ko kuma ya zama ya yi aikin halas amma ya siyo abin da ya haramta. An fahimta ai. Ya ci abincin da ya haramta, kamar ya ci nama alade, amma ya yi aikin halas ne, ya sami ya tukure ya aiki ya yi jibi sai ya je ya ci abin da ya haramta, to shi ma ya ci haram. Da wanda ya ci abin da ya halatta ta hanyar haram da wanda ya ci haram, shi ma duk haram ne. Saboda haka zai kiyaye ya tabbatar da cewa abin da ya kai bakinsa ɗin nan halas ne. Yawa, halas ne. To akwai wani abu wanda yake zai ba ku mamaki, duk ya fi muhimmanci akan wa'annan, shine abin da ake kai ma ƙwaƙwalwa. Ai, abincin ƙwaƙwalwa. Amirul Mu'minin yana cewa, alayhi salam, yana cewa alayhi ajabar lil insani yanzuru ila ma'kulihi wala yanzuru ila ma'qulihi. Abin mamaki dangane da mutum, yana kallon abin da yake ma'aqul. Menene a ma'qul? Abinci, abin da to ma'aqul fa, ma'aqul abin da ke kawo aka. Idan ga abinci a gabanka za ka ci, kana taka tsantsan akan mai kake ɗauka kai bakinka. Mutum ba zai ɗauki yago a loma ya ɗaga ya ga da ƙwari ya kai baki ba, bare ma a ce ƙwaron nan ƙazamin ƙwaro ne, kamar ya kwaso kenan sai ya ga kyankyaso ko ya ga ƙuda. Ya ka gani in ya yago abinci ya ga ƙuda, mai zai yi? Zai kai baki? Ba zai kai baki ba, ya san zai kai. To yadda kai mutum yake ganin ma'akul, abin da zai kai bakinsa. To Amiru ya ce abin mamaki, mutum yana lura da me zai kai baki, amma baya lura da me yake zuba a kwakwalwarsa. Kun ga idan ya je yago abinci da su kyankyaso sai ya ci, me zai faru? Ku gaya ma. Zai kama ciwo, ciwo ya tsanani, ya shiga zazzaɓi, kila ma ya kai ga mutuwa. To amma in ya kwaso ma'aƙuli, ya kawo kwaso wani yayayen ra'ayi ya watsa a ƙwaƙwalwa, yanzu na sai ga birkice. Maimakon bai bi ta birki daidai sai ya fanɗare. In ya fanɗare ina za shi? Jahannama. Allah kiyaye. To kun ga ashe ma'aqul ya fi ma'akul haɗari. Duk da mun ce ma'akul ɗinka dole ya zama halas, ya zama kuma tsaftatacce, tsaftatacce kuma halas, an same shi ta hanyar halas, shi halas ne, an same shi ta hanyar halas. Don ya zo a Hadisi cewa idan mutum ya cika cikinsa da haram, to in ya yi sa'a ne ya yi bacci, in ba haka ba zai saɓi Allah ne. Ciki na cika da haram, dama sai saɓan Allah. Da lokacin da Imam Hussein yake magana da mutane a ranar Karbala, suka ce, "Me wai me kake cewa ne? Mu ba mu gane ba, me kake cewa ne?" Sai ce, "Ban mamaki ba, saboda an cika cikunanku da haram." Kaga cika ciki da haram ya janyo har ma ƙwaƙwalwa ta ba ma su gane, zuciya kai zance wannan zuciya ta doɗe ma ba mutum ma baya gane gaskiya. To haka fikira yadda ake sa maka tunani. Tunani shi ma ana kwakwafa maka ne, muhimmin abu ne tunani. Za ku ga mutane yanzu, me yasa muke ta fama da mutane yanzu? Kowa ne da ra'ayinsa, wannan ya ce kaza, wannan ya kaza, musamman dai wannan lokaci namu. A da can sai ka je makaranta za ka ji ra'ayin malam, amma yanzu kana zaune a gida, aljihun kamar an ka ɗauko, za ka ga mutane na ta maganganu iri-iri. Mun je wani taro a Malaysia, sai wani aminan Muhammad Al-Asi ne wanda ya zo, wani mutum limamin ya Washington nan da ya zo mana shekara kamar 10 da suka wuce, 11 kai, shekara 11 da suka wuce ya zo nan lokacin tunawa da waƙen Kudus 25 ga watan Julai na farko da muka yi. To shi ne yake a wannan taron sai na cewa irin abubuwan da ake rubuta a net da larabci, ya ce kai mutane sun sa'a da ba su iya larabci ba. Sai ne shiru a raina ce ni ko na wata magana kullum nake cewa kai na mun gode ma Allah ba kowa iya Hausa ba. Kai, ba na tsammana akwai ƙasar da take da wadatan wawaye irin wai in ka buɗe nan ka fara jin hargido, surutu iri, wani kuma za ka ga bil haƙƙi ne wai shi addini yake. Wawa, tsintsan wawa, amma an ce masa malam ko ma har wai har da professor. Kaga mutum wawa bai ma san duniyar da yake zauna ciki, wai professor ne, yana farfeso bala'i. Za kuma ko farfesu ba zai iya yi ba. To kaga irin waɗannan abin ya baka mamakin ce kai, amma mutane sun yi, an yi sa'a Hausa ba kowa yake jin Hausa ba, da mutane suna jin Hausa sai ku ƙasan mahaukata ne. Kai yanzu kowa ne ya kwamaci ala yanzu haka nan suke kaɗa mutane, ake kaɗa mutane kamar abin da Bahaushe yake ba gawan shanu, haka ake kaɗa su, a yi nan da su ir, a yi nan da su ir, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To yanzu afkar ɗin ya zama tamkar abin da ake ce ma business, wato kamar wanda suke tallan fikira suna da kastamomi ne, kastamomin suna gabansu, to ba su son su saurari kowa sai su, saboda idan suna sauraron wasu mai yiwuwa su ce a wancan yafi. To su kuma sai kaga suna ta faɗa da kar a ji kowa sai su, saboda su fikiran su kawai suke so. Su kuma ba wai suna da fikira ba ne, su suna gaya ma mutane ra'ayinsu ne, kamar abin da ransa yake so shine addini, sai su ta gaya masa abin da rai so yake so, kuma su ta gaya masu munana musu sauran wa'yansu abin nan kansu saurari sauran, sai kuma su dinga aibata sauran, a dinga aibata mutane, a aibata addinin su, a aibata tunanin su, a ce kar ka kuskura ka saurare su, in ka saurare su za ka ɓace, kaza kaza, a ta. To kastamomin su kenan wanda suke tare da shi. To wala Allah shi su in kastamomin su suke ba da abin da yake rayuwa a kai, in suka watse zai zama ba shi da abin da zai rayu a kai kenan. Tunda ya zama business ko ba lura, ya zama sana'a, abin da Bahaushe ke ce ma sana'a. Shi bai kamata sam ya zama wannan wa'azin shine sana'a mutum ba, domin in ya zama shine sana'ansa to lallai kam zai faɗi abin da mutane suke so ne domin ya sami abubuwa. In ya gaya masu abin da ba su so to za su watse tsaro da shi. To kaga kenan shi yana ƙoƙari ne shi ya tabbatar da shi a mutanen da suke gabansa yana ga musu abin da suke so su ji. Haka kuma zai abin da zai gaya ma manya kenan, mahukunta, su ma zai gaya masu abin da suke so su ji ne. Na wannan kun san wannan dogon maƙetaci, dogon maƙetaci ya iya ƙeta iri-iri.
Ba kisa kawai yake ba, har cikin dogon maƙetaci, har ma yana da wani wai yana kiran masu wa'azi, wai su yi mashi wa'azi. Kila kun gani a talabishin, sai ya zauna haka, sai mutumin ya zauna kusa da shi yana cewa shi shugaba dole ne ya riƙa kula da al'ummansa, ya riƙa jin labarin abin da ya, kuma dole ne ya kula da talakawa, ya tabbatar kowa bai kwana da yunwa ba. Shi shugaba ana son ya kaza ya kaza, yana wai yana masa wa'azi ne. In ya gama ya ce, "Malam, na gode, na gode da wannan wa'azi." Sai a kawo wani ɗan ƙunshi, sai malam ya koma gida, cefa ne ya kyau. A ce har wani lokaci ma har da mota da buhun shinkafa, kila da rago, yana cewa me, sannan kuma za a tattara malam ya koma ɗan ƙunshi haya haya. Kuma in ya je gida kuma in ƙunshi na da yawa, yanzu zai fara hararan talatuwa. Sai ya ce mutum ya dawo, kina wani kirna fuska, in dai baki so na ne, mu sauƙaƙe mu juna ma. Mai gida, me na muka to kawai kaza. To ya sami kuɗin zai aure wata. Ya ga Asabe. Yanzu nan za ka ji ya ce, "To shi tun da abin haka ne, ga ma takardar ki kawai." Haba mai gida, mai na kawai mutum ya dawo kwanan kiki na fuska. To shi ke to mala ya dawo da ƙunshi ya aiki. Yawa. To su wa'annan mutane kaga suna so su gamsar da mahukumta, su gamsar da mutane. Ba suna son mutanen kuma su gaya masu abin da suke so su ji. To kun ga irin wa'annan fikirori ga su nan ana ta tallar su kaya haya haya, ko ina kai ta taji, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan. To akwai yadda ake gane addini sai dai mutum son ba lallai ran shi ya so ba. Kuma akwai yadda mutum zai iya gane ma'abuta addini, amma ba lallai ran shi ya so ba. Ba nan ce wala rai so. Shi Allah ta'ala cikin hikimansa na ya halicci mutum sai ya sa masa mizani. Yawwa, Allah ta'ala ya sa mashi mizani. Wannan mizanin hankali ne wanda ke magana da shi a zuciyarsa. Haske ne wanda Allah ya sa a zuciyar kowa. Ko da mutum komin lalacewarsa, komin rashinsa, ko kai ko ya girma tsakanin masu bautan gumaka ne, suna cin nama alade, su sha giya, kuma sun ɗauka shi ne daidai, suna waɗansu abubuwa wanda suke duk haramun ne, kilan suna auren muharramai, duk kuma mai suke. Akwai wannan mizanin baya mutuwa. An fahimta ne? Ran da ya ji gaskiya sai ka ga ya shiru. Zuciya wannan hasken zai ce mashi wannan abin da wannan ke faɗi gaskiya ne. Zai motsa, sai dai ya danne shi in baya so. Amma ita gaskiya ana gane ta. Kun ga wannan wa'annan abubuwan suke faruwa yanzu a wannan duniya sun sa yawan mutane a yammacin duniya, zan ce ma har da gabacin duniya, suna ya sa suna tunani, suna ya sa suna ganin cewa wa'annan wa'ansu irin mutane ne, wai menene yasa ainihin an san akan ji ƙasa a biji-biji da ita, a murƙushe ta, a gama da ita cikin sauƙi, amma gashi ana ganin ta kamar ƙararrawar ƙasa, an takura ta, an samu ta takunkumin shekara 47. Yau gashi ana ganin lokacin rugurguza ta yayi, amma ta maimakon ta rugurguzu sai tana rugurguzawa. To sai mutane suka fara tunani, suka fara tunanin saurara su mai ke faruwa nan. A ce to ai Allah ne ke tare su, akwai alaman gaskiya. To har ya zama yanzu sanadiyar mabuɗin tunanin mutane. Kun ga wasu sun yi zanga-zanga a Japan, gagaruman zanga-zanga. Kun san zanga-zanga? Wai gwamnatin Japan ta ɗauki mataki a daina shiga musulunci. Wai in ba haka ba duk Japanawa za su zama musulmi. Wato abin ce da Japanawa ke musulunta abin da ban alajibi. Musulunta suke ta tai. To wanda ba su suka ji duk za mu zama muka ƙyale, in gwamnati ba ta ɗauki mataki ba kowa zai zama musulmi a ƙasar nan. Kaga mutane ana shiga musulunci, ba ana shiga musulunci ɗaiɗaiku ba ne, gomomi ɗaruruwa ake da dubbai ake shiga musulunci a Japan yanzu. Oh, sun daɗe, an su ƙasa ce da aka daɗe aka hana mata fahimta. To yanzu ƙofa ta buɗe. To kuma me ya kawo wannan?
Sanadiyan wannan fatahin. To shine kuma ya ruɗa wasu mutane da suke da na mai san mai zance, wasu ke da irin afkar da ya saba ma na gaskiya, wanda suke ganin cewa kar a tsoruɗu da wannan, wannan ba wani abu ba ne, ko da kuke ganin ainihin Iran ta iya wannan, ai ba domin addinin su ba ne, dama can su tsohon civilization ne. Alhali ba su taɓa ce man tsohon civilization ba ne. Tuntuni tuntuni suna ce ma mene suke ce ma Iran? Ku faɗa da kalma ɗaya. Shi'a, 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 shi'a. Wai shi'an ko ba kyau, wai aƙidansu ba yi da kyau, ba mai kyau ba ne aƙidansu. Suka yi ta tayi Shi'a, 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 kar ku zaɓa. Ku da an ce Iran su ce shi'a, da an ce Iran su ce shi'a, shi'a. To Iran ƙasa ce, tana da mutane daban-daban daban-daban. Da ta sunancin sunanka da kake tinƙaho da shi, da tasawuf ɗin da kake tinƙaho da shi, duk daga can ya zo. Kuma gudunmuwan da waɗannan mutane suka bayar ya fi kowane a wannan addini. Amma menene naka na cewa yanzu a saboda sun ce addini za a koma ma, to a aibata su. To wannan ƙoƙarin a aibata ɗin shi suka ginu a kai, waɗansu shi a kan ya zama kamar abin da ake samar masu kenan. To sai ya zama na kenan afkar da in za ku ga gasa ana tattalin su, musamman bayan 'yan shekarun nan. 'Yan shekarun nan muka lura cewa lalle tallan fikirori da ke adawa da fikira sahihiya sun ƙarfafa sosai, saboda sun ga cewa wata hanya da za a yi wannan shine a sarrafa dukiya mai yawa wajen ƙoƙarin a daƙile ci gaban fahimtar mutane da addini. Sun aikatu a farko, lalle sun aikatu. Na farko sun yi aiki ba kaɗan ba. Kamar nake bani misali, nake cewa gaskiya a ce mutum ya iya hana ka ganin rana, ya kunna maka, ya kulle ka a wani wuri, ya kunna maka kendir, ya ce ba abin da ya kai wannan haske a duk duniya. Kai kuma kana kallon kendir, ashe shi fi komai haske kendir. To baka ga rana ba, sai ya ce maka ai wannan ma ya ma fi, akwai wani abu da ake ce ma rana, wannan kendir din ya fi rana ma haske. Sai ka ce ai kai baka taɓa ganin haske da ya kai wannan. Na wani littafin nake karanta na wani, wannan kamar tatsuniya ne, littafin Hindu ne, amma dai misali ne, akan sami hikima ko da tatsuniya ne. Wai wani kwaɗo ne a rijiya, sai yana gaya ma jikansa, shi kwaɗon dattijo ne, dattijon kwaɗo, sai yana gaya ma jikansa labarin teku. Ya ce ruwan teku male male mai. Sai shi jikan ce, "Kaka, ruwan ya kai na wannan rijiya?" Ya ce ya fi. Ya ce ya kai biyu wannan? Ya ce ya fi biyu. Ya ce to ya kai 10 wannan? Ya ce ya ina ya to rijiya fa, kun san rijiya ya kan. To shi wannan kwaɗon jika ɗin ina wani ruwa ya sani? Na kwaɗo. A sorry, na rijiya ya sani, ruwan ina ya sani? Iyakar duniyan gaba ɗaya ba ruwan da ya kai wannan. Shi ne ke tambayin shi, to ya kai 10 wannan? Ya ce ina ya wuce. To duk misalin da zai ba kwaɗo jikansa labarin teku, zai gane teku? To misalin da yawa mutane aka tsuke su a wani wuri, a yi ta ba su bayanin abubuwa kamar iyakan duniyan kenan ta tsuke, iyakan duniyan kenan inda ya sani. Ana ƙoƙarin kar da ƙwaƙwalwarsa ta fita ta je wani wuri, kar ya fahimci wani abu, ya tsuke iyakan inda abin da aka gaya masa ya tsaya a nan. Har ma sukan ce masu wai duk abin da muka gaya muku dangane da su, kar ku je ku tambaye su, in kuka tambaye su za su ɓata da ku, saboda sun iya taƙiya, sai su yi maku wayo. To ba kana da hankali ba? Wannan mizani da fi ba da Allah ta'ala ya sa a zukatan mutane baya bicewa. Ta kowane hali ran da duk aka gaya maka gaskiya, sai wannan hasken da ke cikin zuciya, ɓoye hasken nan sai ya motsa. Sai dai mutum ya faida ne, ba lalai ya faida ba, da baki ba zai yayo, ba zai faɗa ba, ya butulce ya ƙi saboda baya so, amma zuciyarsa za ta gaya masa. Kamar yadda Allah ta ke ba da labarin mutanen Fir'auna, ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wa jahadu biha, suka musanta ayoyin da suka gani wanda Annabi Musa ya zo da su.
Annabi Musa ya zo da ayoyi daban-daban daban-daban daban, amma duk sai suka musanta, suka ce ba suka ƙi. Amma sai Allah ta'ala ya ce wastaiqanat ha anfusuhum, a zukatansu suna da yaƙini wannan ayoyin daga Allah ne. Wa'annan ayoyin lalle daga Allah ne wanda Annabi Musa ke nuna. Fir'auna ma ya faɗi hakan, ya san fahimci hakan. Ya ce inni la azunnuka ya Musa mashura, ni fa ina zaton kai Musa an maka sihiri ne kawai, sihirtacce ne. Sai Annabi Musa ya ce mishi laqad alimta ma anzala haula illa rabbul samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aun mathbura. Laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi, kai ka sani sani fir'auna ba wanda ya saukar da wa'annan ayoyi sai ubangijin samai da ƙasa. Ka sani sarai a zuciyarsa ya sani. Ai turar da Musa ya wurga macijiyan sannan sa ta zama macijiya, Fir'auna ya gane. Fir'auna ya shiru ya ce to fa mulki abin gudu ya zo, mulki ya zo ƙarshe. Yanzu in aka ce ba to shi san Fir'auna yana da Ubangiji, shi ma wani rabin Ubangiji ne, shi ma kansa Ubangiji ne wai shi Fir'auna shi ne Ubangiji. To yanzu ga Musa ya zo ya ce ubangijin sama da ƙasa ya aiko shi, ya ce masa to ina aya? Sai ga aya, ya duba ayan ya shiru. Shi tsoronsa kuma ya ce Musa nan fa ba wani abin da zan ɓoye mashi, saboda a fada ya girma, ya san asirin fada, saboda ya san asirin fada, ya san sarai fir'auna, su fir'auna suna ruɗan mutane ne cewa su ne Ubangiji. An fahimta. Ina wani lokacin na baku isa wani kiza mai ban dariya, wai wata mata ta zo da akuyanta ta mutu, ta zo fadar fir'auna, aga menene, tana son ta ga fir'auna, ita wannan akwai ita kenan mata gashi ta mutu, tun da shi Ubangiji ne to sai ya dawo da akuyanta da rai. Sai aka nuna gaya Muhammad, sai ya ce a ai ba ake samu ganin fir'auna ba, yanzu yana nan yana ta faman halittar raƙumi. To amma dai yanzu kawo wannan, sai aka karɓi wannan akuyar tata mai rai, sai ce a bata mai rai, sai aka bata, aka karɓi matattan aka bata mai rai, aka ce ba za ki iya samun ganin fir'auna, yana faman halittar raƙumi yanzu. To shine sai Muhammad ya je ga ma fir'auna ya ce ai ga abin da ya faru, wata mata ta zo da mata ce akuya, sai na bata akuya mai rai, na ce ai kana fama da aiki kana halittar raƙumi. Sai fir'auna ya ce ai da ka san halittar raƙumi ka san abu ne mai wahala, ba ƙaramin abu ne aiki da yi ba. Sai Hamana ya ce haba fir'auna, ƙaryan ma hadda ni wa ake ma ƙarya? Sauran mutane ake musu ƙarya, amma su na fada ya sun shi Hamana ya san, Hamana ya yarda fir'auna Ubangiji ne, ya san ba Ubangiji ba ne, saboda shi a fada yake, duk ya san yaudara ake ma mutane, shi yasa ma ya ma wannan matan ƙarya. To amma fir'auna sai wai hau ƙarya mutu, ai kaga ka san halittar raƙumi yana da wahala, na sha wahala kamar yin wannan raƙumin ai. Sai ce haba fir'auna, ƙaryan ma hadda ni. Wato sauran mutane za a ma ƙarya. To Musa ya girma a fada ne, ya san cewa fir'auna ba Ubangiji ba, ya san kuma ƙarerayin da ake ma mutane, ya sani sarai. Kawai da haka da Musa ya tsaya gaban fir'auna ya ce Allah ya aiko shi, Allah mahalicin sama da ƙasa, mahalicin kowa da komai. Fir'auna ya shiru ya fa gani, ya ce Musa nan fa ya fa zo da abin da fa ƙarshen mulki kenan, to ya mini abin yi? Sai ya ce to sihiri ka zo da shi, za mu tattara maka masu sihiri. Sai ya tattara masu sihiri, ya zo aka ya tattara da masu sihiri, ci to ba ku za ku kwaci mulkin nan, wannan mutumin lalle abin da ya zo da shi zai ja jama'a, saboda ku za ku kwaci. Suka ce muna da lada, ya ce ƙwarai kwa za ku zama cikin muƙarrabai. Inda aka samu aka buge shi, aka zo aka yar ƙure, sai Musa ya ƙure su, sai suka yi sujjada suka ce sun yarda da ubangijin Musa. Da Fir'auna ya ga a mulki ya kawo ƙarshe, sai ce a dama shiri ne, shi ne oga ɗinku, shi ya koya muku sihiri, yanzu kun zo kuka shirya ku zo ku yaudari mutane, to ai za ku ga abin da na ga ku. Wannan duk ya nuna cewa shi kun ga fir'auna ya bututtuke, Akan cewa sai dai ya tsauna akan mulkinsa, ya tsaya kuma akan abin da aka gada iyaye da kakanni a matsayin shine ubangiji kuma shi za a bauta. Amma ya san gaskiya, ya danne ne. To haka nan misalin wa'annan ne da har yanzu sunnan kenan kwara ɗaya. Mahukumta suna bin sunnan Fir'auna ne. Za ku ga su kullum sunnan Fir'auna suke bi, tunani irin na Fir'auna, kuma fir'aunanci ne ainihin wanda ake cewa ana bin mai iko ne. In kai ke da iko, kuma yadda shi Fir'auna ya kira da cika baki, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Ya ga mutane, ba ni ke da mulki Misra ba, ƙoramun nan na kwarara ƙarƙashin mulki na, ni ne nafi koko wannan wanda ma balakantacin ne ma bai ma iya magana ba. To falawla ulqi alaihi asratu min zahabin aw ja'a ma'ahu al mala'ikatu muqtarin. Me yasa ba a sauko mashi da zaren buwan zinare ba daga sama? Su suna sa kambu. Sarki in kaga kambu a hannunsa, to alamar sarautar suke. To shi ya kamata a rugo mashi daga sama na zinare, shi ma a ga kambunsa na sarauta ne. Sannan ko kuma ko a gan shi da mala'iku suna bin shi in zai tafi suna mashi bushe bushe. Idan Fir'auna ya hau doki yana tafiya yana kilisa, ya ka gani? Ba ainihin su wazirorin nashi ana biye da shi ba da masu kirari, sai suna sai shi Fir'auna ubangijin kowa da komai, ko ba ka bane? To shi ma Musa ya zo mana a ga mala'iku du suna ce zai kai Musa, ai ba wanda ya kai ka. A ga to shi ma a tuka ga zaran mulki, ga mala'iku na biye da shi a matsayin fadawa. To kaga inda gaske ne ai ya zama yana da haka, sai kuma ya zama shi bai da wannan. To kaga wake da mulki kenan? Wake da mulki? Fir'aun. Wa za a bi? Fir'aun. Yawa abin shine abin da har yanzu wannan sunnan Fir'aun ake bi. Su mutane suna cewa mai mulki ake bi, mai mulki nan kuma kowane iri ne, yawa shi ana bin shi ne. To shi ko ma'abuci addini ana cewa a'a, shi Allah Ta'ala a wanda ya ce abi wannan, ku ba son wannan magana. Allah Ta'ala mahaliccin sama da ƙasa, akwai wanda ya ajiye ce abi? Eh. To wannan yana nan, wanda ya ce abin yana nan. So shi ne za su ce maka ai a da ba, a da ba, da akwai annabi an aiko shi. To amma yanzu ya bar mana kitabu wa sunna. To kitabu wa sunna annabi ya bar mana, eh eh eh. To malam mai carbin salati ya ce wannan ayan tana nufi kaza ne. Malam mai gafaka kuma ya ce ba haka take nufi ba. Malam mai alƙalami mai ƙodiyo shi kuma ya ce ba haka ba ne. Malam Fifa Iyaya Zawaidi shi kuma ya ce ba haka ba ne. Malam ha mai kusurin koma baya shi ma ya ga abin da ya faɗa. An baki buɗe ma ga ra'ayinsa. To ya ka gani, duk malamai ne. Malam bakin buɗe ya ce ga ra'ayin shi game da wannan aya. To Fifa aya zaune ya ce ba haka ba ne. Ya ka iya kenan? Alu baki ya ce kaza, alu ya ce kaza. To ha mai kusurin koma baya kuma ya yi kusurin shi ya ce san ba haka ba ne. To ya za a yi kenan? Wane za a bi? Ba kitab ba ne gashi kitab baya magana. Ya amiru mu ne faɗi cewa shi wannan kitab da kuka ɗaga, shi kitab ɗin ne da baya furuci. Shi amiru mai shi ne kitab mai nuɗuki. To Allah Ta'ala baya barin ƙasa ba tare da Alƙur'ani mai nuɗuki ba, Alƙur'ani mai furuci. To shine wannan ne fa, wannan ne fa. Kun ga irin wannan fikiran, gane wannan ba zai wahala ba, amma karɓar shi na da wahala. Gaskiyar magana kenan. Shi za ku ga do afkar daban-daban. To wanda ya fi haɗari shine in ka gano inda ake fahimta aka ce gaskiya, to su ma makiya su shiga nan. Kai, wannan ya fi matsala. Su shiga nan dama shaidan ya ce la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an amanihim wa an shamalihim. Zan zo musu ta kowane ɓangare. Sai aka fassara min bayni aydihim An aymanihim, zan zo musu in min bayna aydihim, na zo musu ta gaban su, zan nuna musu ku zo mu bi nan ne shugaba za a bi. In suka nemi su gano gaskiya sai in dawo ta dama. Ba addini kuke so ba, to in fito ta addini. Sai in naɗa rawani in ce ni ma shaka, in rufe ƙaho. An ce shi ɗaya da ƙaho, in yi shaidan in yi naɗinsa ba sai rufe ƙahon ba, ko ya mashi ƙahon ƙyalle, to sai ya faɗo wani abu daban. Wato la'ati annahum min an aymanihim, an fassara cewa zai zo ta hannun dama. Innakum la ta'tuna na anil yamin. A yan wuta za su faɗa ma shugabanninsu, innakum la ta'tuna na anil yamin, ko riƙa zuwa mana ta dama ne, ko zuwa ta dama. Su sawwara musu su ne akan gaskiya, su ne da addini tsaye. Kai wannan ya fi haɗari, wannan ya fi haɗari. Kamar inda Amirul Mu'minin ke ta'arifin shubha, ya ce da za a ce ga gaskiya nan ga ƙarya nan, to kowa zai gane, amma sai a yago gaskiya tana, a yago ƙarya sai a jona. To a nan fa gane shi na da wahala, kaɗan ke iya ganewa. Sai farko a fara maka gaskiya, sai a tsakiya a dasa ƙarya, sai a ƙare da gaskiya. Duk gaba ɗaya za ka ɗauka menene duk gaskiya ne, kuma gane cewa an soka maka ƙarya a tsakiya yana da wahala. Da ma za a fara da ƙarya, kila ka ɗauka komai ƙarya ne, a sai a fara da gaskiya sai a soka ƙarya a tsakiya, ko a yi ƙaryan jela. Haka sukan zo, yakan sami, aka sukan sami in suka ga hadisi ba su san shi, sai su yi masa jela, sai ya ɓata ma'anansa. Da ƙarshe sai su ce kaɗa, sai ya ɓata ma'anan hadisi, sai ya zama ga hadisi maimakon shirya da kai sai ya ɓata da kai. Ko kuma in aya ne, ga ayan ta sauka, ga abin da take tangarar take nufi ga shi sarai, sai a ce ai ta sauka saboda kaza ne, sai a bata wani fassara na daban, sai ya zama mai karatu gashi ya zai karanta, amma hankalinsa zai je ga fassarar da aka gaya masa ne, sai ya riƙa tunanin abin da ayan ke nufi kenan, zai ba abin da ke nufi. Kaga zuwa ta dama kenan, a zo maka ta inda kake so. Kan mutane an san masu son addini, a zo masu da addini. To shi kuma shi fi haɗari. To da za a ƙyale addini ɗin a sarari kowa ya gane, to da ya zama da sauƙi. Amma har yanzu muna iya cewa to lokaci yana ƙurewa fa, magarba ta